Mai kahon karo uban rugun tsimi.
La ilaha illallah. Shine kirarin.
Eh, Mayana ba?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan zaure inda muke karɓar bakuncin babban malami masanin tarihi da al'ada, wato Dr. Nasir Wada Khalil, wanda a wannan zama namu Dakta zai mana bayani ne akan wata sarauta wacce Allah ya rabautar da wani bawan Allah, wato Alhaji Muhammad Sani Muhammad daga jihar Katsina, wanda mai girma dakta shine zai mana fashin baki akan ita kanta sarautar da kuma shi wanda aka bawa sarautar. Dakta, mu ne maka maraba.
Barka ka dai. Da godiya.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Dakta, shi wannan bawan Allah Alhaji Muhammad Sani Muhammad ya rabauta da wata katafariyar sarauta wacce ake kira Mayanan Gabas ɗin Katsina.
Na'am.
Wace sarauta ce Mayanan Gabas?
To kafin mu je ga gabas ɗin.
Na'am.
Ita dai sarautar Mayana ba'ariyar sarauta ce.
To. Ba'ariya.
Ba'ariya ce.
Kamar ya kenan?
Yawwa. Ai daga Abzin ta taho.
Na'am.
Ai shi yasa ka ga yau na yi shiga Abzin.
To. Wato gidansa aka shiga.
Kwarai kuwa.
Sai aka yi musu shiri irin nasu.
Daga Abzin ta taho.
To amma mai kallon mu zai so a masa bayanin Azbin.
Kuma da ita Azbin buzaye.
Na'am.
Ai shi yasa na shiga, ai da rawani zan sa.
To.
Yau.
Na'am.
Na yi sunkume irin na Alu.
Eh, na'am.
Eh, to amma sai na ce kada kuma a ɗauka ko wani mai sarauta ne, baya ga cewar kurum za mu yi bayani ne akan sarauta da mai sarautar da masarautar.
Na'am.
Alhamdulillah. Kamar yadda na ce ma ba'ariyar sarauta ce, daga Abzin take, shine shashin buzaye, arewa ke.
Na'am.
Yawwa. Kuma su dama duk inda suke a sarautarsu sai sun taho da alarsu.
Na'am. Ala kamar yaya?
Yawwa. Misali, mu kalli sarautun da suka taho daga Abzin.
Na'am. To dakta, wace sarauta ce ba'ariyar sarauta?
Shi ne na ce ma ita ba'ariyar sarauta ai wacce ta taho daga arewa.
Na'am. Na'am.
Shine kamar ƙasashen buzaye, ai su ne Abzin. Abzinawa da sauransu. To duk sarautar da suka zo da ita tana da ala
Ala.
na sadaukantaka.
Kamar ya ala?
Ala wata alama.
Na'am.
Wani alami na tana tafe da wannan alamin tare da ita.
Na'am.
Mu kalli sarautun da suka taho daga Abzin misali.
Na'am.
Ko da biyu ne.
Na'am.
Tunda ba lokacin da za mu yi abin. Kaga Mayana. Ai da takobi ta taho. Kuma ba ka raba buzu da takobi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Duk inda yake tafe da takobinsa.
To ita ko baka naɗin ta ba takobi.
Ita Mayana.
Mayana.
Na'am.
A yanda aka tsaro ta, yanda ake yin ta.
Na'am.
Kaga a Katsina an yi ta. Katsina ce ta bawa sauran masarautu wannan sarautar ta Mayana. Su kuma suna da wato makwabtaka da
Da su Azbinawa.
Da arewa.
Na'am.
To idan ka ɗauki wata sarauta bayan Mayana, misali ka ɗau Tambari.
Ita ma tasu ce?
Tasu ce.
To.
Ai shi wannan Tambari ai Abzinanci ne. Ba Barbarci ba ne.
To. Yana ɗauka ma Hausa ne ai.
A.
Na'am. Tambari dai, kalmar tambari.
Duk wanda ka ji shi ma da sarautar Tambari, in ka bi alaƙarsa, in ka bi asalinsa, sai ya koma ma Abzin.
Na'am.
Ai tasu ce.
Na'am.
Saboda ai kayan raƙumi ne.
To, shi Tambarin.
A ƙwarai ko, ana ɗora shi a doki ne. Duk ingarmansa.
Ina, ina.
Ai wani kayan sai amala, ai tambarin kenan.
Gaskiya ne.
Da aka ce wani kayan sai amala, ai ba wai zancen yawa ne ba kaɗai, a wani yanayin kayan shin ka sa wa doki, ai sai ku ja gefe guda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Musamman irin tambarin da su Abzinawan suke yi, wani ya kai daga ni da kai ɗin nan yanda muke nan a zaune, sai mu shiga cikinsa mu zauna.
Tambarin.
Ka je Kirsale ka gani, ko Biyano, musamman Biyano, ka ga tambarin nasu, wato mutum biyu ne suka riƙe shi ko huɗu, ana dukan ana tafiya ana duka, amma baka isa ka riƙe shi ka dake shi ba.
Shi tambarin.
Haka tambarin suke.
Subhanallah.
To da Mayana da Tambari duk daga Abzin suke, Arewawa ne. Daga nan suka taho. To amma wannan da ta zo sai ta yi wani mirgine. Sai kuma aka yi mata ƙari, saboda yanzu sarautar ita ta Mayana, wato a wannan ƙarnin da muke ciki, sarautar ɗagowa take yi, fitowa take yi. Da ta ɗan yi bacci, amma yanzu fitowa take yi, kuma wato ana neman a ɗabbaƙa ta. Allah shine da zamani. Ba zan ce ma ga wani dalili ba, amma haka abin yake tafiya. Kaga ai akwai sanda ta daɗe
babu ita.
Babu ita a Katsina.
Na'am na'am.
Dukko sarkin Katsina Dukko bai yi ta ba, Usman na Gwaggo bai yi ta ba, sai da aka yi ƙasa. Sarkin Katsina Kabir. Sannan ya dawo da ita. Duk da wannan ka bi tarihi zaka ji dalili wane ne wane ne, amma mu ba nan zuwa muka yi mu buɗe wannan tarihin ba. Amma dai abin da muke faɗi shine da sai dai ka ji ta a Ciranci ko a ƙananan in muka ce Ƙarami, abin da bai kai ga sarki ba, a nan kake jin ta.
gundumomi. Na'am na'am
Amma yanzu ta daɗa dawowa inda take. Dama can sarautar ta 'ya'yan sarki ce.
Na'am. A can wajen su Arewawan?
Eh.
Ko a Katsina?
Ai a kalmarta, ai a ma'anarta, yanda mutane suka ce tana nufin ɗan sarki sadauki.
Na'am. Ita kalmar Mayana a yarensu na can na arewa.
Eh, abin da aka ce take nufi kenan. Akwai ƙaulani, an yi maganganu sun kai biyu ko uku. To amma ka sani ba lallai ne sai sarauta ta yi ma'ana ba.
Na'am. To me yasa?
Saboda wata ai daga suna take ɗauka. Wata aikinta ne yake nuna abin nan. Yanzu ka ce Sardauna, mai ma'anar Sardauna? Wani cikakken Bahaushe ne zai gaya ma ma'anar Sardauna? To haka ita ma ba lallai ne kar ka ce lallai sai sarauta ta fitan ma da wani ma'ana.
To amma dakta, na ji an ƙara gabas, an ce Mayana. Ko
Ai dama ita sarauta idan ta fara rinƙasa, ai reshe ake mata. Ai shi yasa ka ji na ce ma ita sarautar Mayanan yanzu yanzu take zamani.
To. Wato wato Bunƙasar ta ne yasa.
Allah shine zamani. Yanzu take dawowa. Yanzu misali, ai an ba da ita a Kano.
Na'am. Ita sarautar.
Ƙwarai kuwa.
Mayana.
Mayana.
Na'am, ta zo Kano.
An ba da ita a Kano. Kwanan nan za a naɗa ta.
To. An Allah.
An naɗa Sa'ad Ibrahim Matawalle.
Na'am. Na'am.
To shi in ka kalli Sa'adu Matawalle, a ɗabi'arsa da zatinsa, basarake ne a halicce. Haka Allah ya yi shi. Har wata in'ina da aka sa masa ta zame masa wata kwalliya. Shi komai nasa na mulki ne, kuma ƙasaitacce ne.
To shi wane ne wannan Alhaji Sa'adu da ake maganarsa?
Shi ne shi ɗan Matawallen Kano. Ibrahim ne. Wa yayansa yanzu shine yake Senior councilor.
Matawallen Kano.
Ɗaya yayan nasa da ya rasu shine da Talban Kano, Ahmad Matawalle kenan. To bayan rasuwarsa, saboda haka sai aka ɗauko shi Sa'adu, sai aka bashi sarauta. Yana manajan banki ne a Abuja, irin manyan bankunan nan masu yawan rassa.
A nan yake.
Shine wanda za a yi wa Mayana.
Ya yi nisa a harkar banki. Na san shi sosai tun a lokacin makaranta. To gaskiya ko a makaranta gwanin lissafi. To kuma yanda yake tafi da rayuwarsa yanzu, Sa'adu Matawalle, ka san lissafi ya nema tasiri. Yana tafar da ita kadaran kada. Shi yasa da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu masa sarautar Mayana, da aka gaya min da asubar fari na kira shi. Na ce Allah ya taimake ka, na ce ban san wa zan wa godiya ba. Ce kamar ya? Na ce ah, to ai wannan godiyar kai ya kamata mu yi wa ko a'a sarki ya kamata mu yi? Ce a'a, sarki zai. Na ce ai akwai dalilin yi ma godiya. Na ce ai da ta zo za ka yi mata ado sarauta. Ai wani abu ce.
Na'am. Oh, shi zai mata ado?
Shi zai mata ado. Kuma shi ne ɗanta, shi ne mijinta na fari. Shi kuma mijin fari ba a manta shi. Akwai wanda matar da ko ta auri maza 50 ba ka alakanta ta da mijin fari ba, ba za a tuna ta. To haka yake, shine na fara a Kano. To wannan yana nuna ma bunƙasar sarauta, ba zancen Sa'adu Matawalle. Zancen Muhammadu muke yi. Saboda haka yanzu sarautar tana
Tana farin jini.
Tana tashe, tana zamani.
Na'am. To madalla, dakta, mu dawo Katsina.
Na'am.
Wai yaya sarautar Mayana ta kasance ko take kasancewa a
Babbar sarauta ce a Katsina, kaka wahalar da kanka. Babba ce. Ta yayan sarki ce. Dan lokacin haɓa har sarki ta yi. Mayana da aka yi na biyu Muhammadu ba? Ai yayi sarki. Ƙwarai kuwa. Ka san haɓa sun yi guda uku.
Ita Mayana.
Sannan Dallaza sun yi guda biyar. To su ma lokacinsu ai ta 'ya'yan sarki ce. Domin ka ɗauki Hassan ɗan Umarin Dallaji ya yi Mayana da sauransu. Ai sai da ta zo kan Sulluɓawa. Sarkin Katsina Kabir, bayan an daɗe ba a yi ta ba, ka san na gaya ma sarkin Katsina Dukku da sarkin Katsina Usman na Gwaggo ba su yi ta ba. Ba su naɗa wannan sarautar ba, saboda akwai labarin yanda yake. Akwai mai sarautar da kuma ya cimma lokaci haka da sauransu. An yi wane ne, an yi wane, duk ba ma son mu shiga Yawwa.
To ba sai mun shiga nan wurin.
To amma ai da sarkin Katsina Kabir ya zo a yi wa Abdulkadir Idris Faskari. Shi ba ɗan sarki ba ne. Mutum ne dai ingantacce wanda ko a wancan lokacin ana yaban halinsa, don na ji labarinsa ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba. Musamman a wajen Labba Kundum. Shi ke bani labarinsa. To abin da ake faɗi shine ko a Katsinan ta 'ya'yan sarki ce.
A wancan lokacin
A wancan lokacin da ta ke. Yanzu ne ta dawo cewar aka bawa muhimman mutane. Wanda kuma dama ana haka. Yanzu mu a Kano za ka ga ai akwai sarautar ma da wato kama kama ake mata.
Na'am. 'Yan sarkin su yi, wanda ba 'yan sarkin
Wanda ba 'yan sarkin ba su yi. Kwarai kuwa.
Na'am.
Babbar sarauta
ake cewa wai sarauta ta sarki ce.
Ta sarki ce. Yanda ya so haka zai yi da ita.
Na'am. Wannan dalilin ne kenan.
Wannan ne dalili. Saboda ai duk girman sarautar ka, in sarki ya so sai ya ba wa Mauro ita.
To. Kuma ta bayu.
Ta bayu. Ko ba wanda zai ce kaskanta sarauta ya a mutumin ya ɗaga daraja. Wanda ya wa. Ba sarauta ya kaskanta ba. Ai shi sarki shine al'ada. To saboda haka kaga ita ta tabbata cewar ko da Katsina suka fare ta, suka abin nan ɗinta a nan, sun tafi da ita ne a yanda ta taho daga Abzin. Domin me? Ai na gaya ma tana nufin jajirtaccen ɗan sarki. Wanda in za a naɗa shi ma, kamar yadda na faɗa ma.
Wato a 'yan sarkin ma sai na musamman.
Eh, jajirtacce.
Na'am.
Ka san akwai wanda yake shi ba jarumi ne, jarmai ne. To kamar haka ne. Wato sarauta ce da take dama in ana son a bada ita, in ba ga ɗan sarki ba, to a samu wani jarumi a bashi. Kamar ka ce Sarautar barde ne, ko barade, ko barde ƙerariya, ko jarmai, ko jarma. Duk waɗannan sarautu ne na ko sarkin yaƙi.
Na'am. Na'am. Ko garkuwa.
Ko garkuwa, ko magayaki. Duk waɗannan sarautu ne wanda suke na wanda suke gwaraza da suka abin nan, ko mayana. To amma ita mayanan, abin da yasa ba a santa ba, saboda mayanan ba kalmar Hausa ba ce. Saboda in kalmar Hausa ce, za ka kalle za ka ce daga yana ta zo. Akwai mayani, abin tatar ko haka. Amma ba wannan take nufi ba. Ba ana nufin a yane ko dauɗa ko abin nan, a'a, ka ba ta suna ta nan gurin ba, ba haka ba ne. Dama ba Hausa ba ce. Shi yasa na gaya ma cewar kasancewarta ta sadaukai ce a 'ya'yan sarkin, shi yasa wato in an tashi ba da ita, ko da ba ga ɗan sarki ba, ya zama na wani mutum aka ba jajirtacce, mai tsayawa akan gaskiya, mai riƙon amana da sauransu. Shi ne abin da sarautar ta goyo a cikinsa. Shi yasa a kirarinta.
Tana da kirari kenan.
A ilaha illallah. Mai kahon karo uban rugun tsini.
La ilaha illallah. Shine kirarin.
Eh, mayana ba? Mai kahon karo uban rugun tsini.
Ya salam. Aki. A lalle ta jarumai.
Ai haka ake mata kirari. Ko da maso zubar jini ga duna. Ka san aka ce duna ai gwanin yaki. Shine a ce ko da maso zubar jini ga duna. Aka ce wai ka ci gabas saura yamma.
Shi mayana.
Eh, mayana. To amma wannan mayanan ai na gabas.
Eh, to.
Dama ita gabas din.
Na'am. Dama abin da nake so in tambaya.
Na'am.
Me bambanci tsakanin mayana shi a karan kansa da kuma wanda aka yi sabo mayanan gabas?
Yawwa. Ka san idan sarauta ta yi farin jini, ana son a yi amfani da ita, to sai a kalli fuska, sai a bata aikin fuska. Kaga kamar wali, ai ana yin walin gabas.
To, gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To kaji ita ma mayanan, kaji mayanan gabas.
Na'am.
Amma gabas ɗin ana nufin gabas da Sokoto.
Na'am. Oh.
Duk wannan masarautun suka tsina suwaye duk gabas da Sokoto ne. Shi yasa zaka ji ane wa sarakunan su kirari. Ƙyauren gabas, tufariyar gabas, amalan gabas.
Wato duk magana ake da gabas.
Ka manta kwando?
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ice da zai gaya wa waziri ga kilishi nan ya taho. Ice lisha babbar sallah, dan lisha babbar sallah. Wazirin Kano amalan gabas ya zauna, kilishi na zuwa.
Wato sarki shine amalan Na'am.
Shine amalan gabas. Eh.
To. Wato hatta sarautun su ma suna raɓuwa da irin wancan kirari na gabas. In an ce gabas ɗin, to gabas da Sokoto.
Gabas da Sokoto ake nufi. Kuma sarki ake alakantawa da gabas ɗin. Ainihi.
Na'am. Na'am.
Shi yasa in za a daraja sarauta, in ana santa, ana son a ci gaba da amfani da ita bayan sunanta na asali, sai a ƙara mata wannan darajar tata ta gabashin. Ita kanta fuskar gabas ai daraja ce, dan nan ake kalla a
Sosai kuwa, gabas masama lada.
Yawwa, gabas masama lada, haka yake. To don haka shi yasa an ce mayanan gabas, to mayanan gabas da Sokoto, sarkinsa shine amalan gabas.
Sosai kuwa, sosai.
Sarkinsa shine tufaniyar gabas.
Sosai kuwa, sosai.
Sarkinsa shine ƙauren gabas. To sai aka, saboda haka duk wanda aka raba shi da gabas ɗin nan, darajanta wannan sarauta ne.
Tun daga walin gabas can an ba da misali da shi. Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
To wani zubin kuma ita sarauta ana yi mata goyo. Yanzu misali gado da masu. Kaga ai sai aka yi makama gado da masu. Ba makaman gado da masu ba fa.
Na'am, to.
In ka ce makaman gado da masu, to ka kaskanta sarautar makama.
To. Kamar yaya kenan?
To ya kama da shi hakimin hakimi, kama da sarautar hakimin hakimi. Makaman gado da masu? A'a, it means gado da masu ne naɗa makama.
Na'am.
Amma akwai sarauta makama gado da masu.
Sosai kuwa.
Akwai kuma sarauta makama. Akwai sarauta gado da masu. Duk da gado da masun ce bata fiye tafiya ita kaɗai ba, sai an haɗa mata Amma a Katsinan inda shi Mamman ya fito, Muhammadu Sani, Ai daga ɓangaren Gado da Masu ne.
da makama.
Taron abin a bidiyon da aka yi, shi Gado da Masu yake cewa ya fi ƙarfinsa, yanzu sai sarki. Ma'ana karan yaro ya kai tsaiko kenan, sai dai sarki ya Shine ai kaga aka yi masa Mayanan Gabas.
Subhanallah. Na'am. To madalla dakta, mun ji wannan bayanai akan ita wannan sarauta ta Mayanan Gabas. To abinda masu bibiyar mu za su so su ji, wai shi wane ne wanda za a yi wannan sarauta ta Mayanan Gabas?
To alhamdulillah, wato salihin mutum ne. Yana da suna mai daraja. Dan sunansa Jardan Muhammadu, sunansa Muhammadu Sani Muhammadu. A unguwar Saulawa aka haife shi, a nan ya taso, a nan ya yi nan bayan gidan sarkin Katsina.
Na'am na'am.
A nan ya karatun addini, kuma ya buɗe ido a ilimin addini sosai, yana da ido a nan gurin. Sannan a ɓangaren karatun boko kuma, wato scientist ne. Scientist ne, wato yana da ilimin kimiyya. Da farko dai ita kanta makarantar da ya dama ta science ce a Kankara. Sannan daga nan ya tafi Ɗan Fodiyo, jami'ar Ɗan Fodiyo, ya yi digirinsa akan basic chemistry. Bayan ya dawo ya yi bautar ƙasarsa tsakanin Gombe da Jigawa. Ya dawo jiharsa, sai ya fara aiki da hukumar wato samar da ruwan sha, Water Board ke. To kaga ai tunda dama wanda ya karanta chemistry, ai kaga dama chemicals su ne abubuwan da yake abin nan To kaga aiki a wannan ma'aikatar, wato zai amfani da ilimin da ya sani kenan.
akwai alaƙa.
To baya ga nan ma sai da ya sake komawa Dutsen Ma, Federal University, ya yi masters akan dai wannan area ta chemistry. Wannan ta sa wato kafin ka ce me wannan, a yanzu zancen da ake ma, ya kai muƙaddashin darakta na wato Water Quality Monitoring and Evaluation na Water Board, wato masu duba ingancin ruwa da masu auna ingancin ruwan sha da ake amfani da shi a wannan. Kasan ana sa su kafir, suwaye suwaye, dan a yi ƙasa da duk wani particles da yake cikin ruwan. To shi duk irin wannan yake yi. Kuma alhamdulillahi, kasancewarsa mai mai da kai a ɗan wannan lokacin, kaga ai har yaro ya zama babba. Watakili shi ya sa mai girma Gado da Masun Katsina, kasan shi ne Mayanan Gado da Masun Katsina, a Alhaji Dikko Ma'azu Ruma. Watakili shi ya sa ya kawo shi gaban sarki, ce ya fi wannan yanzu karansa ya kai tsaiko. Ni ba na son na maimaita abin da ya faɗa. Amma a nan duk wanda hakiminsa ya mar haka, baka buƙatar ka faɗi cewar mutumin kirki ne, baka buƙatar ka faɗi cewar gwarzo ne, baka buƙatar ka faɗi cewar ya cancanta, saboda kasancewar wato wanda yake aiki da shi, wanda zai fi ba da shaida a kansa, wato shi mai girma Gado da Masu, shi ya kawo shi gaban sarkin da maganar wannan abin da kamar yadda muka gani a bidiyo, dan ni na gani.
Na'am. Wato kafin ya zama Mayanan Gabas a yanzu, ya fara da sarautar Mayanan Gado da Masu.
Kuma a tsari na sarauta, bari an gaya ma, haka ake faɗa. Irin wannan goyon da aka yi masa haka ake yi. Idan za a yi ma sarkin ƙofa na gidan sarki, sai an fare ma sarkin ƙofa na wani loko ƙarami. Ai duk ko ɗan sarki ne, kafin a yi mar hakimi, sai an masa ɗan wakilin fuska ko malamin hakimi, wani abu dai na ƙasa.
Wata tarbiyya ce kenan Ta sarauta?
Tarbiyya ce. Eh, ka gane? Ai wannan goyon da ya samu na tarbiyya, ai shi ya inganta masa rayuwar sarauta da zai yi ta cikin kwanciyar hankali.
Masha Allah, masha Allah.
To shi ya gaji tsohuwar sarauta kuma ya gaji tsohuwar al'ada. Mamman ba ya gaji tsohuwar al'ada kuma ya samu tarbiyyar sarauta. Saboda ai hakimin nasa
Shi Gado da Masu.
Eh, ai ka san Rumawa. In aka ce ma Barume ne wannan. To ai jinin su Dan Wayar ne.
To lalle. Subhanallah, babbar magana ce. Jarumai ne.
Ka je ka gan shi gaban sarki in ana gobe za a yi za a yi abin nan a Katsina. Shi Dan Waire. Ka ga didima da yake. Ai ko ta al'ada da suke yi. Ba lokacin zancen ba ne, wata rana za mu ɗauko ta. Dan shi Dan Wairen Katsina na yanzu nawa ne. Eh, nawa ne, kuma kullum na goda Allah saninsa domin ban san wancan Dan Wairen ba. Saboda haka tunda ban san wancan ba, ga wannan ya ishe ni.
To masha Allah.
To shi a Mayanan Gabas.
Mayanan Gabas.
Muhammad Sani Muhammad. Allah ya taimake shi ya samu wannan tarbiyyar kuma da ƙananan shekaru. Ka san
Au, ba shi da shekaru da yawa.
Ba su da yawa. Ba su da yawa. Ai duk yanzu sarautar da aka yi a kwanan nan yanzu zaka ga sarakunan sun gano amfanin, wato sarauta ba za ta yi ba yara ba.
To me yasa?
Eh?
Me yasa?
Saboda ai wato duk abin da ake son ya ɗore sai da matasa, sai da yara.
Gaskiya ne.
Su ne za su daɗe suna yi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma yanzu ko Northern Regional Government ka duba zamanin Sardauna. Ai za ka ga akwai tsofaffi, akwai yara. Su Maitama Sule duk yara ne a lokacin.
Na'am, gaskiya ne.
Su Wamban Daura na lokacin, Sarkin Daura Bashir. Amma in ka koma kuma ka kalli irin su Ali Makaman Bidda, irin su Sir Kashim Ibrahim, za ka ga su kuma
shekarun sun ɗan fi nasu.
Irin su a mahaɗa har da central government ta abin nan, kaɗo irin su Magajin Gari,
Alhaji Inuwa Wada.
Irin su Ribadu Yola. Za ka ga waɗannan tsofaffi ne akan waɗannan.
Sosai, sosai. Sosai kuwa.
Ba ma tsofaffi ba, sun haife su. Dole fada in za ta bunƙasa ta ɗore sai da yara da manya a ciki. Kuma yanzu Sarkin Katsina ya yi wa fada Katsina gata da wannan. Wancan satin dan ni an tuntuɓe ni da ni aka rubuta wata magazine, a mujalla kenan, da Abdulrahman Aliyu, wani Dr. Abdulrahman Aliyu ya sa mata Karaga, ta naɗin sarauta da aka yi na Ɗan Maje da Sarkin Muduru da wannan Gwagware, wanda shine ɗan gwamna mai ci a yanzu. Shi kansa abin da gwamnan ya ai wani abu ne na ayaba masa. Domin ya nuna kishinsa na sarautar ta ɗore. To kaga wannan abin da aka yi yanzu fadar su waɗannan yaran da aka kai su cikin manya za su koyi
shugabanci
shugabanci da dattaku da tsofaffin wato al'adu duk za su koya. Saboda haka abin ba zai karye ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa dole dole ya kamata a nan mi godiya ta musamman ga Sarkin Katsina.
Masha Allah.
Eh, ka san wato zan faɗi wani na ce sarki na ne a yi mamaki. Wallahi ina da sarki a Katsina nawa.
Alhamdulillah.
Sarkin Katsina na yanzu wallahi nawa ne. Domin me zan faɗa ma wannan? Lokacin da na je gabansa, muka yi sallan magariba tare.
Shi Sarkin Katsina.
Sarkin Katsina. Daga inda muka fara magana akan mysticism na sarauta, wato da ya dinga yi min karatu, ya dinga yi min karatu, sai da ta ce ran sarki ya daɗe, na ma na taho da takarda.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Allah, abinda nake tunanin ina daga cikin wanda suka san shi, wallahi ya gwada min, wato da ya ɗauko min wasu misalai a garuruwa masarautu, musamman yamma, masarautun yamma.
Yamma da shi.
Yamma da shi. Allah na ƙaru.
Subhanallah.
Sarauta ta kare wani abu da ba za a san wani abu ba. Shi yasa wato duk inda na gan shi, Ina yi mara addu'a domin shi wannan sarkin Katsinan na yanzu, Abdulmumin Kabir, yana daga cikin malamai na tarihi.
Alhamdulillah.
Wannan ka faɗa a ko'ina.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Saboda haka dole mu gode masa. Wannan abin da yake yi gaba yake wa, ba iya kansa, shi kansa ba zai mutu ba, za a manta da shi ba, shine ma'anar ba zai mutu ba. Sannan kuma masarautar ba za ta yi baya ba. Aga to dama haka ake so. Yanzu kamar shi wannan Muhammadu Sani Muhammad Mayana ya ɗauko tun daga wajen Gado da Masu, ya ga yanda ake tafiyar, ya zo yanzu gaban sarki, zai ga yanda ake tafiyar.
Mayanan Gabas.
To dole ne zaka ga nan gaba su ne wanda zaka kalla su baka bayanin Sudani yanda yake, baka kuma isa kai faulting ɗinsu akan abin da za su kawo maka ba.
Sosai, saboda sun zauna da manya.
Saboda sun zauna da manya, ga ba shekarun, ga kuma abin a kansu, dama kan akwai sauran space da zai ɗau abubuwa da yawa. Allah ya kama musu.
Amin ya Allah.
Allah ya kama musu.
Amin.
Dukkanin wanda aka naɗa, har wanda za a sake wata naɗin gaba, dan na san akwai ɗan uwana, na san za a yi masa sarautar shi ma a nan gaba kaɗan, Hadi Sirika.
Na'am, shi ma a Katsina.
A Katsina.
To, masha Allah.
To kaga ai shi babba ne, waɗannan yara ne. To dama sai an haɗa biyu.
Gaskiya gaskiya ne.
Ne wa Mamman murna, ne wa sarkin Katsina murna na wannan tsari da ake da shi na sarauta.
Masha Masha Allah. Amma kafin mu rufe, dakta, ko akwai ta ɗauraya da za a yi a wannan tattauna ta musamman shi akan wannan?
To ni abin da zan ɗaure da shi abu ɗaya ne.
bawan Allah.
Wato abin da ya burge ni a rayuwar shi wannan Mamman Sani, ya kamata a dinga irin abin da Gado da Masun Katsina ne. A dinga grooming yara, kuma a ɗauko su a tallafa masu su tafi gaba. Haka sarauta ta gada. Wannan shine abin da zan ɗaure da shi. Ya kamata masarautu a koyi wannan. Har yanzu Katsina ba su ajiye wannan al'ada. Madalla.
To masha Allah. Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan tare da Dr. Nasir Wada Khalil, malami masanin tarihi da al'ada, wanda ya mana fashin baki akan wannan bawan Allah wanda ya rabauta da wannan katafariyar sarauta ta Mayanan Gabas. Mu ma daga nan muna cewa Allah ya kama masa, Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.